Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Litinin 12 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 20 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Akalla mutane 386 aka kuɓutar bayan da suka shafe shekaru 10 a hannun mayaƙan Boko Haram cikin dajin Sambisa. Mafi yawa daga cikin waɗanda aka kuɓutar mata ne da ƙananan yara. Brigadier Janar Abubakar Haruna shine ya shaidawa manema labarai haka yayin da yake ganawa, wanda ya shaida cewar jami'an sun kuɓutar da mutanen ne a dajin Sambisa da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno. Jami'an 'yan sandan kwato kwantar da tarzoma a jihar Kaduna sun hallaka 'yan bindiga biyu a ƙauyen Kuriga da ke ƙaramar hukumar Cikun a jihar. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Samuel Aruwan shine ya bayyana haka. Ya ce jami'an sun farwa 'yan bindigan ne bayan da suka yi yunkurin kai hari kan wasu manoma a ƙauyen a ranar Juma'a. Wani bidiyo da aka hango, an ga wasu 'yan bindiga na gwada amfani da jirgi mara matuƙi a cikin daji bayan da masani kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya fitar. Bidiyon mai tsawon mintuna wato minti 1 da daƙiƙa 46, an ga wasu 'yan bindiga na sarrafa jirgi mara matuƙi, wanda hakan ya sa mutane ke cece kuce musamman a shafin X wato Twitter. Jami'an 'yan sanda a Abuja sun mamaye fitacciyar kasuwar Bonex Plaza da ke Abuja bayan da rikici ya ɓarke tsakanin wasu sojoji da 'yan kasuwa. Lamarin ya faru a jiya Asabar bayan da wasu jami'an soji uku suka je kasuwar akan batun wata wayar salula, wanda rikicin ya fara daga nan. Sai dai jami'an 'yan sanda sun buƙaci mutane su kwantar da hankalinsu yayin da suke ƙoƙarin shawo kan lamarin zuwa yanzu. Rahotanni daga ƙasar Iran na nuni da cewar shugaban ƙasar Ibrahim Raisi ya tsallake rijiya da baya bayan da jirgi wato jirgin da yake ciki mai saukar ungulu ya faɗo a jiya Lahadi. Lamarin ya faru a yankin Jofa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ruwaito. A ga ɓangaren wasanni ko, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe kofin Premier bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ci 3-1 a wasan ƙarshe da aka buga a jiya Lahadi. Wasan da aka buga ya baiwa ƙungiyar Manchester City samun maki 90, kuma hakan ya bata damar sake shiga cikin littafin tarihi na Pep Guardiola. Duka-duka takaitattun labaran kenan. Amurdin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.